بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 5 ne ko yau? Ba da kalanda muke tafiya ba. Na 5 ga watan Dhulqa'da, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 23 ga watan 4, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na 216 a cikin karatunmu na Umdatul Ahkam na al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi al-Jamma'ili. Muna cikin Kitabul Qisas, muna cikin littafin Al-Qisas. Za mu tashi hadisi na huɗu, shine hadisin Anas ibn Malik. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أمد شيخنا بالصحة والعافية. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن جارية وجد رأسها مرضودا بين حجرين، فقيل: من فعل هذا بك؟ فلان فلان، حتى ذكر يهودي، فأومأت برأسها، فأخذ اليهودي فاعترف، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يرد رأسه بين حجرين. ولمسلم والنسائي عن أنس
أن يرد رأسه.
نعم، أن يرد رأسه بين حجرين. ولمسلم والنسائي عن أنس رضي الله عنه أن يهوديا قتل جارية على أوضاح، فأقاده رسول الله صلى الله عليه وسلم بها.
Na'am. Yace an Anas ibn Malik, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anna jariyatan, cewa wata yarinya, wujida ra'suha mardudan baina hajaraini, an samu kanta an yi masa rotse a tsakankanin duwatsu guda biyu, an rotse shi. Faqila: man fa'ala hadha bik? Sai aka ce, waye aikata miki wannan? Fulanun, wane, fulanun, wane, hatta zukira yahudi, har sai da aka ambaci wani ba yahude. Fa'awma'at bi ra'siha, sai ta yi ishara, sai ta yi nuni da kanta. Fa ukhidha al-yahudi, sai aka kama ba yahudan, fa'tarafa, sai itirafi, ya yadda ya yi ikirari cewa shine ya mata haka, ya kashe ta. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuradda ra'suhu baina hajarain, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi ma wato a rotse kansa a tsakankanin wato dutse guda biyu. Wannan hadisi, kamar yadda Ibn Daqiq al-Eid ya ce, wato hadisi ne da ya zo da matsaloli guda biyu daga cikin ummahatul wato masail. Na farko shine matsalar kisa da abin da yake ba mai kaifi ba, ba mai tsini ba, abin da yake mai nauyi, wanda ake ce masa al-musqal, al-qatlu bil musqal. Matsala ce mashhuriya a tsakankanin wato malamai na fiqihu. Matsala ta biyu ita ce matsalar wato yin kisasi tsakanin, tabbatar da kisasi tsakanin mace da namiji, tunda namiji ne ya kashe mace. Wannan hadisin, kamar yadda ya faɗa, hadisin Anas ibn Malik ne. Daga Anas ibn Malik, Qatada shi ya fi shahara da ruwayo wannan hadisin, kuma wannan lafazin na riwayar Qatada ne, ba shi ne lafazin Imam Muslim ba. Shi yasa nema ya ce, shi yasa ya yi ishara ga riwayar Muslim.
Yace wali Muslimin wan Nasa'i an Anas radiyallahu anhu, daga a wajen Imam Muslim kuma da kuma An-Nasa'i daga Anas radiyallahu anhu, anna yahudiyan qatala jariyatan ala awdah, cewa wani ba Yahudi ya kashe wata yarinya ala awdah, saboda wato kayan ado na azurfa. Al-awdah wato nau'i ne na kayan ado na mata da ake yi daga azurfa ba daga zinare ba. Fa aqadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa kiyasi. A wata riwayar fa aqadahu biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kiyasi a kansa, biha ai bi sababiha, saboda ita.
Na'am.
Wannan ita ce riwayar Hisham ibn Zaid daga Anas ibn Malik. Amma riwayar farko lafazin riwayar Qatada an Anas ibn Malik. To kuma Bukhari ya ruwaito hadisin a wurare daban-daban, ya kira shi, ya ruwaito shi a cikin Kitabul Wasaya, ya ruwaito shi a cikin kuma Kitabul Qisas, ya ruwaito shi hatta a cikin Kitabul Talaq. Duk da asali akan kisasi ne, amma sai ya ambaci hadisin kuma a Kitabul Talaq, saboda mas'ala, akwai mas'alar saki da take da alaka da hukuncin saki, shine idan mutum yayi ishara ga saki, isharar tasa ta yi. To abin da yasa kenan, saboda cewa fa'auma adbi ra'siha, ta yi ishara da kanta. Alhamdulillah. Amin. Mas'ala, ita wannan yarinya ba a san sunanta ba, kuma jariya zai iya ɗaukan kuyanga, zai iya ɗaukan ƙaramar yarinya wadda bata balaga ba. To a kasancewarta a cikin kowanne ne daga ciki, idan akwai saɓani na hukunci. Idan kuyanga ce, kaga babu kisasi tsakanin bawa da ɗa. To sai dai wannan Bayahude ne, kuma wannan kisa da ya kisan gila ne. Saboda haka kisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, in ita baiwa ce, ba za a ɗauke shi kan cewa kisasi ba, sai dai a ɗauke shi akan cewar ya warware alkawari, ya yi ta'addanci, saboda haka aka kashe shi. Idan kuwa ƙaramar yarinya ce, ba kuyanga ba, aka ɗauki jariya da ma'ana ƙaramar yarinya, to wannan zahiri ne cewa kisasi ne. Kuma a ciki za a fahimci mas'ala cewar ana kisasi tsakanin babba da yaro. Idan babba ya kashe yaro, shi ma babban za a kashe shi. Ba za a ce bambancin shekaru yana tasiri wajen rashin yin kisasi ba. To wanda yake kusan an tafi akan wannan fassarar ne, akan cewa matsalar tana nuni akan haka. Saboda haka za a ɗauki jariya a nan wajen da ma'anar cewar ƙaramar yarinya ce. Ba a faɗi sunanta ba, ghair an, sai dai a cikin wata riwayar an ce tana daga cikin mutanen Al'ansar, wato tana daga cikin mutane 'yan asalin Madina. Al'audah, kamar yadda muka ce, su ne wato alhuli, shine jam'i ne na wadah. Wadah, wato an ce masa wadhu daga wadaha, saboda yanda an san yanda azurfa take fara tana kyalli. To wato kun ga ta'addanci yayi, ya ga yar yarinya da kayan ado na azurfa, sai ya ƙwace kayan adon kuma ya kashe ta. Arraddu, abin da ake nufi da arraddu, kamar yadda muka fassara shi, rotsi, wato ya sanya kanta ɗaya a kwance akan dutse, sannan ya ɗauko wani dutsen ya buga mata, haka ya kashe ta, haka ya yi mata. To a riwayar Hisham ibn Zaid, sai ‘yan mutanen gidan, mutanenta, ‘yan uwanta, wato danginta, sai suka zo suka same ta da sauran ranta, Sai aka kawo ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, waye kash, waye miki haka? Man fa'ala hadha bik, waye haka, waye miki haka? A fulanun? Yace wane ne? Fa'auma'at an la, sai ta yi ishara cewa ba shi ba ne. Yace wane ne? Fa'auma'at an la, sai ta yi ishara ba shi ba ne. Har sai da ya ambaci ba yahudan, sai ta yi ishara da cewa na'am, shi ne. To kun ga a nan wajen an yi amfani da ishararta. A wata riwayar an ce isharar da ta yi ta la nan ba a fassara da yaya ta yi ishara an la ɗin ba, ta yi ishara cewa a'a. To amma a wata riwayar, kamar yadda Ibn Hajar ya ambace ta a cikin sharhinsa na wannan hadisin, ya ce farafa'at ra'saha, sai ta ɗaga kanta, wato kamar ba shi ba ne. Da aka faɗi ba yahudan, fa khafadat ra'saha, sai ta yi haka da kanta, wato shine wato shine isharar. Wannan riwayar ta bayyana yanda isharar ta kasance, amma sauran riwayoyin sai suka yi ta suka fassara isharar. To sai fa ukhidha al-yahudi, sai aka kama ba Yahuda, fa atarafa, sai yayi itirafi. A wata riwayar falam yazal bihi hatta ataraf, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe da shi ba har sai da yayi itirafi. Wato ma'ana an bibiyi hanyoyi da zai sa yayi itirafi. Babu ishara a cikin wannan na kan cewa an azabtar da shi ne, babu ishara akan cewa an azabtar da shi har yayi itirafi. Bal kamar yanda ina ga alqadi al-Qurtubi, kamar da Ibn Hajar ya kawo, ya ce al-Qurtubi ya ce wannan ya nuna wato shugaba ko alƙali wato zai yi ƙoƙari akan wato mutum wanda ya laifi, ya wato ya yi mulaƙafa da shi, ya tausasa masa ta yanda yake zai kai ya zuwa ga ya yi itirafi. In ya yi itirafi sai a riƙe shi da itirafinsa. To saboda haka kenan kun ga ba da shaidarta ya kashe shi ba, ya kashe shi ba da shaidarta aka yi masa kisasi ba, da itirafinsa. Wannan matsala ce ita ma akwai saɓani tsakanin malamai, akwai saɓani tsakanin malamai. Shin idan za mu zo mas'alar insha Allah. Bari mu ɗauki masail ɗin kamar yadda Ibn al-Mulaqqin ya kawo su a cikin sharhinsa. Na farko, ana kashe mutum namiji idan ya kashe mutum. Wannan mahallin ijma'i ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. To wannan an faɗi al-abdu bil abd, kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al-hurru bil hurr wal untha bil untha wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Amma ar-rajul adh-dhakar bil untha, ayat ta yi shiru akai. Sai dai aka ɗauki umumin al-hurru bil hurr, ai kisasi tsakanin ɗa da ɗa, tunda dukkanin su rai ne, to ɗa ya haɗa mace ko namiji. To wannan hadisin ya nuna a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukuncin kisasi akan namiji yayin da ya kashe mace. Duk da yake akwai bambanci na diya tsakanin diyar namiji da diyar mace. Diyar mace rabin diyar namiji ce. Kaga kenan ƙimar namiji double ne, ninki ne na ƙimar mace. Amma duk da haka wajen kisasi aka ce za a kashe shi, duk da ƙimar daban ce. Saboda almithl, daidaito, shi ake gabatarwa a bisa ƙima. Komai ana komawa ya zuwa ga almithl ne, ita ce ƙa'ida, shine adalci. Sai in ba a samu almithl ba, sai a koma ya zuwa ga ƙima. Kamar a Wato kamar yadda ake yi wajen bashi, in ka karɓi bashin buhun shinkafa, za ka mayar da buhun shinkafa ne, irin shinkafa, ba za ka mayar da kima ba. Ka karɓi ₦1,000, za ka mayar da ₦1,000 ne, almithl bil mithl. Ba za a koma ya zuwa ga kima ba sai an samu dalili. Shine in aka samu kamar alal misali cutuwa, yayin da ya zamanto ₦1,000 ɗin nan ta daɗe shekara da shekaru har ƙimarta ta zamanto ninkin ba ninkin na naira dubun ran da za ka biya. To a nan wajen aka ce ka biya naira a yi arraddu bil mithl, zai zamanto akwai cuta. To ita kuma shari'a ta zo da kawar da cuta ne. Daga cikin ƙa'idodin fiqh guda biyar shine ad-dararu yuzal, cuta ana kawar da ita. To a bisa wannan sai a ce a'a, ba za a je zuwa ga ar-radd bil mithl ba. To amma kuma wajen kimar fa sai a yi maslaha, saboda aka zo wajen kimar za a yi ta rigima, za a yi ta rigima wajen kimar. Saboda haka sai a ce sai kawai a yi maslaha.
Na'am.
To amma kamar nan yanzu nan idan aka kashe, yayin da aka kashe wannan, yayin da a kaddara kamar a ce inda musulmi ne, musulmi ya kashe musulma, in aka zo shi ma aka kashe shi, tunda ƙimarsa ta fi, ‘yan uwansa za su ce a ba mu rabin diya, muna bin bashin rabin diya? Saboda me? Na'am? Saboda annafsu bin nafs shine asali. Kuma nafs nafs ce, ba za a ce wannan rabin nafs ba ce. Ba za a ce wannan rabin nafs ba ce. To shi yasa a wato ba a yi riko da maganar waɗansu daga cikin malamai kamar Alhassan al-Basri da ya tafi akan cewar idan aka yi kisasi akan namijin da ya kashe mace, to sai kuma a biya ƴan uwansa rabin diya. A biya ƴan uwansa rabin diya shine kaulin Uthman al-Batti. Amma an ruwaito shi daga Sayyidina Ali, amma bai inganta ba. Wato abinda aka ruwaito daga Sayyidina Ali shine aka ce bai inganta ba, amma dai zan faɗa abinda aka ce an ruwaito. Wato idan namiji ya kashe mace, sai a ce ma ƴan uwan, idan aka kashe shi to a baku rabin diya, in kuma kun so to ku biya diya. Wato sai a ba su zaɓi tsakanin a kashe shi a ba su rabin diya ko kuma su karɓi diya. To amma wannan riwayar bata inganta ba daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Mafiya kusan dai wanda duk daga suke fitattu daga cikin malamai shine idan mutum namiji ya kashe mace a shari'a shi ma kashe shi za a yi.
Na'am.
Na biyu, qatlul dhimmi wal mu'ahad wal musta'man bil muslim. Na biyu shine a dhimmi wanda yake wato aka ɗora masa alƙawarin zama ƙarƙashin musulmi, yana da zimma, yana da za a kare shi, yana biyan jizya, da kuma al-mu'ahad wanda aka yi alƙawari da shi. Akwai bambanci tsakanin al-zimmi wal mu'ahad wal musta'man. Az-zimmi yana zama cikin al'ummar musulmi, ƙasar musulmi, yana biyan jizya. An fahimta? Daula kamar irin Yahudawan da suke zaune a Madina a zaman kamar irin Yahudawan da suke zaune a Madina, ahlul zimma ne, suna da azimma. Akwai al-musta'man, akwai al-mu'ahad wanda aka yi alƙawarin zaman lafiya da shi. An yi alƙawarin zaman lafiya da shi shine kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alƙawarin zaman lafiya da Quraysh a lokacin sulhun Hudaybiya.
Na'am.
Ba Quraysh in ya zo mu'ahad, saboda haka ba za a iya kashe shi ba, ba za a iya taɓa dukiyarsa ba ko ransa.
To.
Sannan akwai al-musta'man. Al-musta'man wanda aka bashi aminci, shi wanda aka bashi visa ya shigo ƙasar musulmi. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu Hatta yasma'a kalam Allah. To wannan shine al-musta'man. Al-musta'man kamar yadda Ummu Hani lokacin fatahu Makka ta zo ta ce Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana so ya kashe wani wanda ta bashi aminci, ta bashi aminci cewa kar a kashe shi, kuma Sayyidina Ali ya ce sai ya kashe shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani.
Na'am.
Wanda duk kika bashi aminci, mu ma mun bashi aminci.
Allahu akbar. Na'am.
Ya Ummu Hani. To wannan shine ake ce ma al-musta'man.
Musta'man. Na'am.
Shine a yanzu a zamanin nan kamar a bama mutum visa ya shigo ƙasar musulmi. Shi yasa Waɗanda suke zuwa suke ɗaukan makami suna karkashe a kafiran amana da suka zo suke kamar irin a ƙasashen musulmi wanda aka ba su visa su zo don su yi aiki ko don su yi wani abu, sai su je su ce za su kashe su saboda kawai alal misali su Amerikawa ne ko Isra'ilawa ne.
Ba citizen bane.
Wannan ta'addanci ne. Wannan ta'addanci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuqtalul muslim bi kafir wala zu ahadin fi ahdi. Ba a kashe kafiri, ba a kashe musulmi saboda ya kashe kafiri, wala zu ahadin fi ahadi. Haka nan ba a kashe ma'abucin alkawari a cikin alkawarinsa, wanda aka bashi alkawari.
Na'am.
Saboda haka wanda ya kashe zimmi, wanda ya kashe mai alkawari, to ba zai, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali, ba zai ji kanshin aljanna ba, saboda nau'i ne na ta'addanci. Amma kun ga a cikin wannan hadisi to ya nuna kan cewar idan wanda yake kafirin amana ya kashe musulmi, to za a kashe shi, domin shi a wannan lokaci ya yi ta'addanci shi ma, kamar yadda inda musulmi ne ya kashe musulmi shi ma za a kashe shi. Matsala ta uku shine ya halatta a tambayi wanda aka ji ma ciwo, waye ji maka ciwo? To amma idan aka tambaye shi ya ce wane ne, za a ɗauki wannan a matsayin bayyana ai aiki da ita? Na'am?
A'a. Saboda shi sai da ya yi itirafi.
Na'am?
Sai da ya yi itirafi ba Yahuda.
Sai da yayi Sai da yayi itirafi.
Itirafi. Yawwa.
Ba da mujarradin maganarta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci ba, sai da yayi itirafi. To a nan wajen shine maganar jumhurin malamai, sabanin malikiya. A wajen malikiya suka a wajen malikiya suka ce wanda aka ji ma ciwo idan ya ce ga wanda nake tuhuma, to za a yi aiki da wannan. Suka ce wannan hadisin abin da ya nuna kenan. To in ku saboda ba su karɓi ziyadar da ba su yi la'akari da riwayar da ta zo da cewa fa'atarafa ba, dan ba duk riwayoyin ne suka ambaci itirafin ba. Sai suka yi la'akari da riwayar Hisham ibn Zaid wanda ta yi itlaqi cewa fa aqadahu biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ba a ambaci kan cewar yayi itirafi ba. To amma ka san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo da ziyada dole a karɓe ta, tunda ziyada wanda ta zo daga amintacce mai hadda ana karɓanta, kuma wannan ziyadar ta zo a cikin Bukhari, ta zo a cikin Muslim. Saboda haka su kuma su malikiya su sun ɗauki, duk da yake akwai tafsil ɗin, ina ganin tafsil ɗin zai zamanto a cikin tafsil ɗin, saboda batun mun karanta wajen babin ƙasama, saboda su sun ɗauki wannan lauf ne, sun ɗauke shi daga cikin allauf, cewa idan wanda aka kashe ya ce ga wanda aka ji mun ciwo, ce ga wanda ya ji mun ciwo, to ne sai a ɗauke shi allauf. To in ko aka samu lauf, to sai a koma ya zuwa ga ƙasama. In suka yi rantsuwa shikenan sai a miƙa musu wanda ya kashe, sai su kashe shi.
Akwai bambanci tsakanin jin ciwo da kuma ciwon da mutuwa za a yi.
Na'am?
Akwai bambanci da tsakanin jin ciwo, mummunan ciwo, da kuma ciwon da kawai mutum mutuwa zai yi in ya yi itirafi a irin wannan.
Ai kowanne daga ciki akwai kisas. Kisas zai iya zamantowa a rai, kisas zai iya zamantowa a gaba. Kamar alal misali ya ji masa ciwo alal misali da karaya, ko ya ji masa ciwo ya fille masa hannu, ɗan yatsa. To kaga duk wannan wajen inda gangan ne duk kisas ne.
Eh, wai wajen itiraf.
Wajen itirafin?
Wajen kai, wajen ya da'awar cewa wane ne ya ji mu.
Eh.
Idan ya zamanto zai yana cikin gargara zai mutu ne, an fi sa rai zai faɗi gaskiya sama da kawai ciwo, normal ciwo ya ji masa.
Duk hukuncin ɗaya ne. Idan zai mutu, in ya faɗa wannan hujja ne. Idan ko ba mutuwa zai yi ba, ya zamanto cewar ya ce gashi ga wanda ya ji masa ciwo, ba shi da wata bayyana, ba wata bayyana sai faɗarsa, ba wata bayyana sai faɗarsa. To a nan wajen zai zamanto, eh to tunda babu zancen kasama a nan, kasama wajen kisa ne, kasama a wajen kisa ne, shine za a samu allauf. Shi nan wajen ba zai zamanto an samu allauf ba. Shi na'am, allauf ita ce alama mai ƙarfi da take nuni ga wanda da take tabbatar da tuhuma akan wanda ya kisa. An fahimta? Kamar a je a samu mutum a kaje kamar a je a samu mutum a cikin gidajen, a cikin dangi, irin gida da ake na unguwa ɗin nan, gida wanda yake kowa da sassa. A je a samu mutum an kashe shi a cikin gidan, kamar yadda aka yi na Muhayyisa ɗin nan, aka je aka same shi a cikin unguwar Yahudawa, suka ce wannan Yahudawan su suka kashe shi. Samunsa a wajen lauf ne, saboda tuhuma ce mai ƙarfi akan cewa shi ne ya kashe, babu wani dalili sai wannan. Ko kuma kamar wannan ɗin shine aljarih, wanda aka ji masa ciwo ya ce wane ne ya kashe. To amma nan an samu al-i'tiraf, saboda haka wannan ya nuna yin kisa da i'tirafi. Sannan na huɗu, cewar bin diddigi wajen sanin wanda ya kisan kai ta hanyar ƙidaya waɗanda yake suka ƙidaya mutane a gare shi, a ce wane ne, wane ne, domin ƙoƙarin sanin gaskiya da kawar da kokwanto, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin isbat wanda alƙalai suke bi. Wannan yana daga cikin procedure, tsari da ake bi da alƙali zai bi a majalisi domin ya kai ya zuwa ga sanin, wato domin ya kai ya zuwa ga sanin abin da zai tabbatar da abin da zai yi hukunci a kai. الخامس نبير أن الإشارة بالرأس ونحوه في ذلك قائمة مقام النطق, cewa yin ishara da ka da makamancinsa a cikin abin da ya shafi kisa, to tana tsayawa a makamin furuci, a makamin yin furuci, domin wannan sai ya zama to kamar matsalar, kamar a matsayar da'awarta ne, kamar yadda ta yi ishara da kanta. To wannan matsala ce wadda take akwai a saɓani. Mafiya yawan malamai suka ce dukkan ishara mai ba da fahimta ana ba ta hukuncin yin furuci, ana ba da yin furuci hukuncin yin furuci, amma akwai tafsili. Idan a wajen haƙƙin Allah ne, to ana wadata da yin ishara, ko da mutum bai yi furuci ba, ko da yana da iko sai bai yi furuci ba, sai ya yi nutsuki, sai ya yi ishara, to wannan ana yin aiki da wannan isharar tasa, saboda haƙƙin Allah haƙƙin na Allah ne, Allah ba zai yi rigima da ke ba. Aka ce ka yi sallah, sai ka yi ishara haka, shikenan ka yi sallah, in ba ka yi ba kai da Allah. Amma wajen haƙoƙin, wajen uqud da wajen iqrar da wajen wasiya, to malamai sun yi saɓani a wannan. Malamai sun yi saɓani akan yin ishara Akan wanda yake wanda yana da ikon yayi magana sai bai yi magana ba, sai yayi ishara, to in ba wani abu ne ya hana shi ba wajen al-iqrar da uqud, to ba a ɗaukan wannan, saboda abu ne wanda ya shafi haƙƙin bani adam. Saboda haka dole ne ya zamanto an dukkan abin da zai kawo rikici an kawar da shi, saboda zai iya cewa alal misali mutum ya zo ya ce, ai na biya ka bashinka da kake bi na, sai ya girgiza kai. Daga bayan aka zo ya ce, a ni baka biya ni ba, ba nan na faɗa ba ka girgiza kai. Eh? Ban gani ba. A'a, ya girgiza kai na cewa eh, ya girgiza kai sama da ƙasa, ya girgiza kansa cewa na'am ka biya. Eh? Daga baya zai iya inkari ya ce a'a, shi girgiza kai da yayi, girgiza kai yayi saboda ko ya ce saboda mamaki, ko kuma ya girgiza kansa saboda wani abin nan ya kawar da ƙuda, ƙuda ne yake bin sa, ko ba haka ba? Kaga an buɗe ƙofar rigima. Saboda haka ga mai iko akan nutuki wajen uqud ba a aiki da ishararsa, amma kamar wajen saki, za a yi aiki da ishara. In mutum ya yi ishara ga cewa ya saki matarsa, illa iyaka a tambaye shi me yake nufi da wannan. Yana nufin saki ɗaya, yana nufin saki na talaq, ko wani irin saki yake nufi? Ko kuma da ma ya ce, in ya ce sakin ne, to ɗaya yake nufi ko biyu ko uku. Na'am. To sannan afwan, na'am, yawa. Sai na'am, na shida ko?
Na'am.
Shine wujubul qisas bil muthqal amdan, shine wajabcin yin qisasi idan aka kashe mutum da abin da yake ba mai tsini ba, shine al muthqal. Wato akwai mahallin ijma'i, dukkan abin da yake abu ne mai tsini ko mai kaifi wanda da shi ake kisan kai, idan aka kashe, in aka yi ma mutum ta'addanci da shi aka kashe shi, abin da dama kisan kai yake yi bisa al'ada, to za a yi kisasi. Amma abin da yake ba kisan kai ba, ba abin da ake kisan kai da shi ba ne, shine kamar abu ba mai tsini ba, mai nauyi kamar dutse ɗin, to wannan shine suka yi saɓani. Aljumhur suka ce kisan kai, aljumhur Malikiya da Shafi'iya suka ce wannan duk kisan kai da shi yana wajabta kisasi. Abu Hanifa ya ce baya wajabtawa. To kuma hujjar jumhur shine wannan hadisi. Kun ga dutse ba kaifi gare shi ba, ba tsini gare shi ba, amma da yayi rotsa da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya masa kisasi, ba a ce ya biya diya ba. Tunda duk inda aka ce aka sami kisan kai ya zamanto ana kokwanton cewa ba na ganganci ba ne, to ba a kisasi, sai a koma ya zuwa ga diya. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ya biya diya ba, bal sai yayi kisasi. Wanda yake ita ce mas'alar, domin kamar yadda Ibn Daqiq al-Eid yake cewa tsare rayuka daga a halaka su, tsare rayuka daga a zubar da jininsu, yana daga cikin maqsad, manufa na larura a cikin shari'a. Shari'a ta zo da tsare rai. To kuma a kisan kai da abin da yake mai kaifi da kuma abin da yake ba mai kaifi ba, kowanne daga cikinsu zubar da jini ne. To kuma zubar da jini, tsare rayuka, tsare al'umma daga zubar da jinin mutane, wannan wajibi ne na larura ce, manufa ce ta larura ta shari'a. Saboda haka da za a bambance tsakanin kisan kai A ce kisan kan da aka yi da abin da yake ba mai kaifi ba ko mai tsini, shi ba za a yi kisasi ba. An buɗe ƙofar kisan kai ko ba buɗe ƙofar kisan kai?
Buɗe.
To wannan ya saba manufar shari'a ko bai saba manufar Saboda haka kaga wannan wani yana ɗaya daga cikin yadda wato malamai suke gano maqasidu shari'a, manufa ta shari'a daga cikin nusus na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya saba. Wasallam.
Saboda haka hikimar da wannan kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ayi kisasi a cikin alqatlu bil musqal, abin da yake ba mai kaifi ko mai tsini ba, ya nuna kan cewa tsarewar rayuka daga dukkan abin da zai kai ko zai bayu ya zuwa ga zubar da wannan jini din yana daga cikin babban manufa ta, yana daga cikin manufa ta larura ta shari'ar musulunci. Domin in ba a yi haka ba, wannan zai zamanto an buɗe tafarkin wato watsar da hukuncin kisasi ne, wanda yake shi ko kisasi an shar'anta shi ne, maksudinsa, manufarsa shine hifzud dima, tsare rayuka. To wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kansa. To sannan hukunci na bakwai, i'tibarul mumathalati fi istifa'il qisas bil qatl bil mufqal, wato la'akari da daidaito wajen tabbatar da cewa an yi kisasi yayin da aka yi kisa da abin da yake al-mufqal, wato yayin da ya mata rotse da dutse, shi ba yahudan shi ma da aka kama shi sai aka yi masa rotse, inda ya kashe ta shi ma haka za a kashe shi, inda ya kisan haka za a yi. Wannan shine mai isa matuƙa wajen maganin ɓarna. To sai dai a cikin wannan an ba ma shugaba, an ba ma imam, an ba ma alƙali, an ba ma sarki ko wanda yake wakilinsa shine alƙali, an ba shi zaɓi kan maimakon ai kisan kai da yanda ya kashe, to a sare wuyansa da takobi, a sare wuyansa da takobi. Saboda idan wato maslaha ta hukunta, alƙali zai iya barin cewa a zo a yi masa irin rotsan kamar yadda aka yi wannan rotsan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. To wannan ijtihadin malamai ne suka duba kan cewa wani daga cikin siyasar shar'iyya, siyasatu shar'iyya, wato siyasa ta shari'a ta sarki zai iya ganin kan cewa idan maslaha ta hukunta kan cewa kada a yi kisan irin yadda aka yi wa irin wanda mai ta'addanci ya yi kisan, a yi ta wata hanya, a yi ta hanyar da wato shari'a dama ta zo ta yadda ake kisan kai, shine darbatun bisayf. Kisan kai kun san a cikin shari'a da saran takobi ne, saboda yanda yake ya fi komai sauƙi ga wanda ake kashewa, tunda sara ɗaya ne kuma a waje wanda yake daga an sare rai zai fita, shine inda jijiyar da take kai jini zuwa ƙwaƙwalwa ita ake sarewa. Ana sare ta jinin ya tartso, shikenan sai ba mu. Sai a cikin sura to amma idan amma al'asal shine wannan yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci, wanda ya kisan kai da abu wanda yake a nau'i na ta'addanci, irin wannan ta'addancin za a yi masa. Sai dai idan wannan hanyar da ya bi ya kisan kan haramtacciya ce, to shi ba za a bi haramun ba don a yi masa. Kamar alal misali sihiri ya yi, ya zo ya yi itirafi cewa sihiri ya yi. Wani irin sihiri ya yi? Ya yi itirafi da aljanun da ya yi amfani da su, ya bauta musu, ya musu ibada, suka zo suka kashe wanda ya kashe. Ba shi ne dama sihiri ba, sai amfani da aljanu? To shi ma in za a yi masa sai a je, sai alkali ya ce a je a nemo wani mai wani aljanin, shi ma a zo a haɗa shi da wani aljanin, shi ma ya kashe shi. Kaga ba za a yi ba, saboda shi sihiri kafirci.
Na'am.
Kaga ba za a ce dan yayi kafirci ya kashe mutum to ai kafirci dan ai masa kisasi dan a kashe shi ba. To a nan wajen sai a kashe shi darbatun bisayf.
Na'am.
Kamar yadda ya aka ruwaito daga tabi'ai suna cewa haddu sahir darbatun bisayf, haddin wanda ya sihiri a sare wuyansa da takobi.
Na'am.
To sai kuma suka yi saɓani akan wanda shi kisan kansa da ƙanshin mutuwa yayi. Ƙanshin mutuwa, ai afwan, ba da ƙanshin mutuwa ba kai, da shaƙewa, a sa igiya a shaƙe mutum. Na'am? Rataya. Kisa da rataya. Wanda ya rataye, to suka ce a cikin inda aka ba ma sarki zaɓi kan karya kisan kai da irin yadda aka yi kisan kai, yadda mai ta'addanci ya kisan kai, sai dai ya ɗauki sare takobi, to aka ce banda wajen rataya, domin suna ganin sare wuya da takobi ya fi tsanani bisa ratayewa. Saboda haka sai suka ce in aka ce a sare masa wuya, ana ganin azabtarwar da aka yi masa, azabtarwar da aka yi masa ta fi azabtarwar da yayin da ya ta'addanci a kansa, sai shi ma a rataye shi. A nan wajen sai a yi mumasala. An fahimta? Wato surar da take za a iya barin mumasala idan ya zamanto cewar ya zuwa ga sara da takobi, idan sara da takobi ya fi sauƙi bisa surar kisan kan ta'addanci din, to an ba ma sarki ko liman, an ba ma sarki ko alƙali damar ya tafiya zuwa ga mafi sauƙin, shine saran wuya da takobi. Ko kuma ana ganin irin yanzu hayaniyar duniya, yan yaƙi, yan neman 'yancin yan human right, za su yi ca akan shari'ar musulunci, to za a iya ɗaukan wannan hikima a ce maimakon a yi irin wannan, to a sare kansa da takobi.
Human rights.
To sura ta biyu ita ce surar da zai zamanto cewar ita hanyar da ya bi mai ta'addancin ya bi hanya wadda take ga wanda aka yi masa ta'addancin ya fi sauƙi a gare shi bisa a sare wuyansa. To idan aka zo aka ce shi da ya ta'addancin za a sare wuyansa, an azabtar da shi fiye da shi azabtarwa da raɗaɗi fiye da raɗaɗin wanda ya ta'addanci a kansa. To a nan wajen ba za a tafiya zuwa ga alƙali ba zai wannan ijtihadin ba, sai ya koma ya zuwa ga rataya. Sai sura ta uku wadda yake san ba za a yi aiki da ita ba, ba za a yi kisasi da ba za a yi mumasala ba, ba za a yi daidaito ba, shine idan wanda ya yi kisan kan ya yi kisan kan ta hanya ta yin wani abu wanda yinsa haramun ne a cikin shari'a, shine kamar aikata sihiri. Ya yi aikin sihiri ya yi kisan kai, to ba za a ce a yi sihiri a kansa shi ma a kashe shi ba, sai dai a sare wuyansa da takobi. Na? To yawwa, to sai wanda ya kisa ta hanyar ƙonawa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'adhibu bin nar illa rabbun nar. Ba wanda yake azaba da wuta sai ubangijin wuta. To idan mutum ya ƙona mutane, ya za a yi masa kisasi? Eh?
Ita ma dai haramun ce, ba za a ƙona shi ba.
Na'am? Na'am? To, nan Ibnu Daqiq ibn al-Mulaqqin ya kawo qaulin Shafi'iyya, ya kawo qaulin Shafi'iyya domin cewa wa indana idza harraqahu bin nar yuharraq biha, idan ya kona wani da wuta, shi ma sai a kona shi da wuta. Wa khalafa Ibn al-Majishun. Ibn al-Majishun daga cikin malaman Malikiya, Abdul Aziz, ya ce ba zai ai ba saboda la yu'adhibu bin nar Illa rabbun nar, ba wanda yake azaba da wuta sai ubangijin wuta. Kuma akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai hadisin da'if ne, la qawada illa bisayf, ba a kisasi sai da takobi, amma hadisi ne da'if. Saboda haka al'asul dai al-mumathala, sai in an samu dalili da zai hana. Maganar Ibn al-Majishun tana da ƙarfi. Maganar Ibn al-Majishun tana da ƙarfi. Cewar wanda ya ƙona, wanda ya je ya kwarara fetur a kan mutum ya ƙona shi, to shi kar a ƙona shi, a sare masa wuya. Saboda kar, domin in aka ce za a ƙona shi, za a aikata haramun. Za a aikata haramun. Duk da yake an ruwaito sai daga cikin ayyukan magabata kamar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, waɗansu daga cikin waɗanda suka rinka da'awar a cewa shi Allah ne, suka yi masa da'awar ilahiya, ai kaga ya ƙona su. Ya haƙa rami da wuta ya jefa su cikin wuta. Abdullahi ibn Abbas ya ce da ni ne ba zan jefa su ciki ba, da zan sare wuyansu ne. Da zan sare wuyansu ne. Ibn Abbas ya saba masa. To kuma kaga tun daga wannan hadisin, sai ƙaulin Ibn Abbas zai fi ƙarfi kamar yadda nan ƙaulin Ibn al-Majishun yake. Na'am. Fa'aqibu bimithli ma, to ai shine wannan asali na qisas din. Wannan am ce. Shine nace wannan am ce. Al'am yuhmal ala al-khas, sai ake takhsisin sa. Sai ai takhsisin sa da kan cewa ku yi in aka yi muku ta'addanci, ku yi ta'addanci da irin kwatankwacin ta'addancin da aka yi muku. Sai dai idan wannan ta'addancin da aka yi muku zai sanya ku ku abin da Allah ya hana. Kamar na sihirin ne ai. Yanzu an yi muku, idan aka yi muku ta'addanci da sihiri, sai a ce kuma ku yi ta'addanci da sihiri kamar sa, aga ba za ku yi ba. Saboda haka dole duk da yake wannan ayar amma ce, ko kuma mutlak ce, an yi itlaqinta na uquba, ya zamanto an samu mithliya, amma wannan mithliya za a ƙayyade ta da cewa in wannan ba zai ta kai yanzu ba zai bayu ya zuwa ga irtikabin hani, aikata hani da shari'a ta zo da shi ba. Na'am. To sannan a cikin wannan hadisin akwai dalili akan cewar ana kashe babba in ya kashe yaro. Na'am. To sai mu ga akwai waɗansu masail ɗin. Amin. Bari mu gani Ibn Hajar. Na'am. Eh. Yayi wato a azabtar da wanda tuhuma ta yi ƙarfi a kansa. Eh, ana azabtar da wanda tuhuma ta yi ƙarfi a kansa har ya yi itirafi. Insha Allah idan muka zo cikin Kitabul Aqdiya za mu zo zuwa ga wannan. Na'am. Na ganin waɗannan su ne masail ɗin da suke da alaƙa da wannan hadisin ɗin a hasabin yadda masu sharhin hadisin suka kawo. Gani Ibnu Daqiq al-Eid shi ma bai kawo wani ƙali ba.
Wa amma inna idza ikhtara faqad istathna ba'd ma ila qatalahu bil fann. Na'am, alaikum assalam. Na'am. Eh.
Canja yanayin na hukunci. Misali, hanyar da wancan ya bi kisa, yana da wannan dama. Misali, kamar a sayi misali, zai iya canza mara rajamu zuwa iya kai shi wannan.
Wato baka fahimci asalin hukuncin ba. Ba wai sarki ko alkali yana da ikon ya canza yadda za a yi hukunci ba. Wannan babin haddi ne. Shi wanda ya yi ma Allah laifi, haddi za a yi masa, haddi daban ne. Wannan ku haƙƙi ne na ɗan adam, kisasi daban yake da haddi. An fahimta? Yanzu muna cikin babul qisas ne. Za mu zo zuwa ga kitabul hudud. Alƙisas haƙƙi ne na ɗan adam. Wanda aka kashe shi, to a rama masa da kisa kamar sa. An fahimta? Irin yadda ya kisa, irin yadda aka kashe shi, shi wanda ya ta'addanci shi ma a wannan hanyar za a ba a kashe shi. Wannan ita ce ƙa'ida. To amma sai aka ba ma sarki dama kan cewar zai iya barin hanyar da aka yi kisan kai ɗin ya zuwa ga kisan kai da sare wuya da takobi. Idan ya ga maslaha ta, idan wato siyasa, wato duba da maslaha, tunda akwai ka'ida da malamai suke faɗa, duk abin da sarki shugaba zai yi yana duba maslaha ne. To aka ce zai iya yin haka, bi ma'ana in maslaha ta hukunta ya haka, sai ya fita daga wannan ka'ida. Amma wajen haddi ba a canza haddin Allah. Allah da ya ce wanda ya yi a sayyibu zani a hukuncin shari'a kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a jefe shi, ba za a iya canza wannan ba. Kashe, in ba a kamo shi an kashe shi ba, to duk ran da wanda aka kashe musu ɗan uwa suka ga wani na dangin wancan, shi ma za su kashe shi. Su kuma suka ga an kashe ɗan uwansu bayan ba shi ne ya kisan ba, don saboda wani ɗan garin da ya yi, su ma suka ga wannan sai su kashe shi. Sai kisan kai ya tafi haka, ya zamanto ana cikin bala'i. Haka Larabawa suka kasance. Har shi ne sai da Allah ya saukar da kisasi, Allah ya ce walakum fil qisasi haya, rayuwa ta tabbata gare ku a cikin kisasi. Saboda haka shi wanda aka kashe musu ɗan uwa, su ga wanda ya kisan nan an kamo an kashe shi, to shikenan sai hankalinsu ya kwanta, zuciyarsu ta yi sanyi cewa an rama musu. To wajen ramuwar shine ake so a yi daidai wa daida, kar a yi masa sauƙi domin bai ma ɗan uwansu sauƙi ba. To sai dai idan maslaha ta hukunta sarki zai shi sarki ko alƙali ya kan cewa ya wato kada ya bi hanyar da ya bi wajen kisan, ko dan saboda wannan hanyar da ya bi wajen kisan shari'a ba ta yadda da ita, to shine sai sarki yana da damar yayi wannan. Ka fahimci bambancin tsakanin wannan ko? Alhamdulillah. To, akwai tambaya ne? Amin. Na'am.
Shi wannan da aka yi fulani fulani ya nuna halaccin inda aka yi laifi ko a unguwa wanda aka san dama yana aikata irin wannan laifin ya fara zuwa assistant.
Eh. Eh.
Ko da ba wani dalili a kansa, amma dai an san yanayi.
Eh.
Tunda an ambaci sunayen wasu kafin a zo kan shi da
Eh. Eh, to babu wata ƙarina da take nuna me yasa aka ambaci wani din. A riwayar bata nuna ba. Ba lalle riwayar ta nuna ba. Ta yiwu kamar yadda kace ne, cewar an san cewa dama mai laifi ne zai aika. Saboda haka sai a soma tambaya wane ne, wane ne, ko kuma ta yiwu kan cewar wato a wajen da aka same ta ne, a inda aka same ta sai a tambaye ta mutanen da suke nan wajen, wane ne, wane ne. Kuma wajen wannan ai dole za a faɗi wanda ake ganin shine zai iya yi. Ba za a ce mata wane ba, a ce za a ɗauko wani sunan wani sahabi babba a ce ko shi ne, ba za a kawo wannan ba. Sai a kawo wanda ake ganin shine tuhuma za ta yi sauƙin tabbata a kansa. Eh. Na'am. Kame da kisasin yara, na'am.
Yaro idan ya kisa kake nufi ƙarami?
Ana duba yanayin shekara ne ko kamar daga shekara nawa kuma kenan?
Kamar daga shekara nawa ne za a yi ma Za a yi ma yaro kisasi?
Kisasi. yaro
A'a, yaro idan yayi kisa, ai abin nan, in dai murahiq ne, to za a yi masa kisasi. Amma wanda yake ba mumayyiz ba ne, kisansa qata ne. A'a, mace in ta yi kisa, ita ma za a kashe ta in dai kisa na ganganci. Amma kisan yaro wanda yake ba murahiq ba, wanda yake ya kusan balaga, ana ɗaukansa a matsayin qatlul khata ne, diya za a biya. Amma wanda yake murahiq, wanda yake ya san, wato ya kusan balaga, ya san ma'anar kisa, wannan in yayi kisa za a yi masa hukuncin, za a yi masa hukunci, za a yi masa qisas. Alaikum salam. Na'am. Eh, to sai a nemi shaida. Na'am. In ba a samu shaida ba akan kisan, in ba a samu bayyana ba, in ba a samu bayyana ba, shikenan, sai dai kasama. In an samu shaida guda ɗaya, in ba a samu shaida ba gabaki ɗaya, shikenan, wanda aka zubar da jininsa, jininsa hadar, sai lahira kuma shi wanda ya kisan. Amma an samu shaida ɗaya, shaida ɗaya aka samu, ba a samu shaida ta biyu ba wadda za ta tabbatar da kan cewa shine yayi kisan, to wannan laus ne, to sai a yi kasama. In suka yi rantsuwa sai a danka, sai a yi kisas. Na'am. Na'am.
Yaron ya balaga, kuma yaron yana yin ta'addanci, yana laifuka, yana abubuwa da yawa, sai baban nasa sai magana ko ta haka yake, to ba kawai kai shi ne kawai.
Ya kashe shi? Babansa ya ce ya kashe shi, sai mahaifinsa ya ce zai bari kawai ya kashe shi ya huta da shi. Ya yi kisan kai. Ya yi kisan kai. Ya yi kisan kai. Oh. Saboda haka tunda shi ya haife shi, shi ya halicce shi, da ya haife shi halittarsa yayi, da zai hana, da zai ɗauke ransa.
Wai saboda ya fitini mutane ne.
Saboda ya fitini mutane, dan ya fitini mutane, ya je ya kai shi, ya je ya danka shi wajen shari'a mana. Shari'a ta kashe shi, amma ba shi ya kashe shi ba. Ba shi ya kashe shi ba. Bal idan ya ce zai kashe shi kisan gilla, kamar ya kwantar da shi ya yanka shi, to shi ma sai a nan wajen ana kashe shi. Ba a kashe uba in ya kashe ɗansa, sai dai in ya masa irin wannan kisan. Kisan zila ake ce masa, shine ya kwantar da shi ya yanka shi. Allah da yaushe za a yi masa aikin ne? To. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka cikan magabatanmu. Dan uwanmu Malam Alƙasim Abu Abdurrahman, Allah ka bashi lafiya. Dan uwa kuma Alhaji Ɗanladi da za a yi masa aiki, muna roƙonka Allah ka sa a yi masa cikin nasara. Allah ka sanya masa waraka a sakamakon wannan aiki da za a yi masa. Allah ka amintar da shi, ka sa ya shiga lafiya ya fito lafiya. Akwai Alhaji Aminu ɗan Marna Katsina, an yi masa aiki ɗazu, Allah ka bashi lafiya. Allah ka sanya masa waraka. Allah ka gaggauta masa waraka. Masu neman addu'a akan al'amuransu, Allah ka biya musu. Akwai waɗanda suke neman kariyar Allah jalla wa'ala a cikin al'amuransu gare su da iyalansu, Allah ka ba su kariya daga gare ka. Allah ka dawamar da sutura a kansu. Alhaji Suleiman Salihu, a jikinsa ya yi tsanani. Suleiman Salihu Koki, Allah ka ba shi lafiya. Allah ka inganta masa lafiya. Allah ka yaye masa tsananin da yake ciki. Allah ka gaggauta masa waraka. Mu kuma Allah ka inganta mana lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, abin da ya addabi al'ummomin da alƙaryatu na musulmi a wannan ƙasa tamu, muna roƙonka Allah ka amintar da mu. Allah ka ije mana wannan fitina. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ababa.